الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 14 ga watan 9 watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 9 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 22 cikin wannan sura mai albarka, suratul Jasiya. Fadin Allah ta'ala: wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq wa liyujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 23, amma kafin haka ga waɗansu 'yan tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne dangane cewa mace ce mijinta ya rasu, ta zauna zaman ta kaba duka bata wuce wata 2 ba, sai kuma ta koma ta cigaba da fita aiki, dama ma'aikaciya ce. Menene hukuncinta? Hukuncinta shine bata yi ta kaba ba, domin ka'idar ta kaba shine wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wato za ta jira har tsawon wata 4 da kwana 10. Kaga da sai wata 2, ma'ana ta rabi ba sai rabi ba kenan. Da haka haramun ne fitar ta aiki har sai bayan ta riga ta kammala kwanakin da Allah ya kayyade mata cikin Qur'ani, wata 4 da kwana 10. Cikin wata 4 da kwana 10 nan ba za ta yi ado ba, duk tufafin da za ta sa irin waɗanda suke ba yabo ba fallasa ne, ba kuma za ta fita ba sai in larura ta tilas wadda babu makawa dole sai an fita, wanda fita aiki ba ta ciki. Sannan kuma wato ainihin ba za ta yi lalle ba da sauransu dai kamar da muka yi bayani duk wani. Da haka wannan baiwar Allah idan ta ji sai ta yi istighfari ke masa ta koma ɗakin mijinta duk kwanakin da suka kamata. Wannan kuma yana cewa wai ya ji wani na cewa sanya hijabi baki da mata suke yi wai ba addini ba ne, al'ada ce ta Larabawa. Shi hijabi tunda haka muka saba faɗa, amma ga ka'idar sa sunansa jalbab, domin hijabi shine tsari na katanga da zai kare ka da mace, amma in tsari tufafi ne sunansa jilbab. Dan shine Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahim. Jilbab doguwar riga da mace za ta sa wanda za ta sauka har ƙasa, daga nan gurin kuma sai ta yi ɗayan na biyu, wali yadribna bi khumurihinna ala jubihin, wanda al-khumur jam'i na khimar, khimar kuma shine dukkan gyale babba wanda zai rufe kanta kuma ya rufe kirjinta, wannan shine ake kira suna khimar. To da jilbab da khimar shine abin da aka tilasta wa mace ta sanya. To ba a ba da sharɗin cewa dole sai sun zama bakake ba, sa iya zama bakaken kuma sa iya zama wani launi daban, kamar su zanto bulu ko su zanto shuɗi ko su zanto kwarra ko su zanto rawaya ko dai makamancinsa. Babban abin da ake buƙata ya kasance tufafin ya rufe jikin mace ko ina ba inda ke bayyana sai tafin hannunta da fuskarta. Sannan kuma ya zanto tufafi ne mai gamammiyar saƙa, ba wanda yake ana ganin abin da ke ciki ba. Sannan kuma ya zanto tufafi ne wadatacce wanda bai matse jikin mace ba. Dukkan dai waɗannan tunatarwa ne game da abin da muka sha faɗa muna nanatawa na sharaɗin hijabi. Ba dole ba ne sai ya zama baki. Amma waɗanda suke cewa sanya hijabi ɗin al'adar Larabawa ne, wannan kuskure ne. Sanya hijabi al'ada abin nan addini ne, ba wai al'adar Larabawa ba. Har ma waɗansu daga cikin waɗanda suka jahilci addini idan sun buɗe tashar talabijin ta Misra suka ga wata mace tsirara, ko suka buɗe LBC ta Lebanon, ko suka buɗe MBC Middle East Broadcasting ta Ingila, suka ga wata balarabiya tana larabcin ta tsirara, sai ce to ka gani ko nan kun matsa mutane, ga waɗanda ma suka zo da addini. Su kuma saboda jahilcin sun ɗauka duka Larabawa musulmi ne, cikin Larabawa akwai Kirista, musamman mutanen Lebanon da yawa akwai Kirista cikin su, rabi da rabi ake ciki.
Yanzu siyasar Lebanon ma ai yarjejeniya aka yi, duk shugaban kasa ya zama Kirista, Prime Minister ya zanto musulmi, haka ake tafiya. To amma wai duk wanda aka gani ta zama tsirara a cikin talabijin tana labarai sai a ɗauka cewa ai balarabiya ce, tunda balarabiya ce musulma ce shikenan, a ce hijabi ba dole ba ne tunda ga wata tsirarriyar balarabiya ta fito wato a tsirararta. Da haka dai ba a kafa hujja da aikin mutanen wani gari dan a tabbatar da hukuncin abu a addini. Ana kafa hujja ne da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce. Kaddara a Makka aka durkusa aka haifi balarabiya tana musulunci kuma ta fito babu hijabi, ba shi ke nuna rashin sa hijabi ba dole ba ne. Wannan ta fitsare ne ta gangare ma ubangijinta, sai ta jira sakamako ranar tashin kiyama. Ke da kike nan ba za ki kafa hujja da ita ba wajen ke ma ki saba ma Allah. Allah gane da mu. Wannan kuma yake cewa tattaunawa ta hada su shi da wani game da maganar sanya tufafi. Sai wancan abokin zancen sai yake cewa wai ni Ja'far na ce idan mutum ya sanya tufafi ko da ya wuce idan sawu ko da ya ja kasa, in dai ba da girman kai ba ne ba babu laifi. Kaga wannan kage mun ni ban faɗi haka ba. Fatawa ta sananniya a wurin jama'a shine haramun ne mutum ya sanya tufafi a matsayin sa na namiji musulmi ya zanto yayi kasa da idan sawu, ko riga ko wando ko izar ko ma wani irin tufafi. Tunda manzo Allah ya nasanta cikin hadisin Bukhari, duk tufafin da yake kasa da idan sawu fa fil nari. In ko har ya ja kasa kuma ya zanto girman kai mutum yake nufi da shi, to wannan hukuncin sa shine la yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Ubangiji ba zai kalle shi ba a ranar tashin kiyama. To kaga hukunci ne biyu, wanda ya ja kasa da tufafi wannan Allah ba zai kallace shi ba, azaba ta da tsanani kenan. Na biyu, wanda ba da nufin girman kai ba amma ya saukar da tufafin kasa da idan sawu, wando ne kasa da idan sawu, riga kasa da idan sawu, hukuncin sa za a yi masa azaba gwargwadon abin da ya sauka kasa. Idan inci ɗaya ne ya sauka, to in rabin inci ne gwargwadon azabar da za a yi wa mutum ranar tashin kiyama a matsayin sa na namiji musulmi. Da haka haramun ne mutum ya saki tufafinsa kasa da idan sawu a matsayin sa na musulmi. Wannan ita ce fatawa ta, amma duk wanda ya kaga mun wani abu ba wannan ba, to yayi mun kage. In yi haƙuri ko in yi to shi ke. Wannan kuma ya rubuto wani hadisi, hadisin manzo Allah da yake cewa idza marartum bi riyadil jannati farkabu, qalu wa ma riyadul janna, qala ila dhikri. Manzo Allah na cewa idan kun wuce wurin dausayin aljanna to ku tsaya ku yi kiwo. Sai sahabbai suka ce menene dausayin aljanna? Sai manzo Allah ya ce hilaqu dhikri, taro da ake na zikiri ko da'ira da ake ta zikiri. Farko meye matsayin wannan hadisi? Na biyu ko meye ma'anarsa? Abu na farko hadisi ne ingantacce sahihi, Imam Tirmidhi da wani cikin malamai sun ruwaito shi. To menene ma'anarsa shi hadisi? Hadisin yana magana kan hilaqu zikiri. Hilaqu zikir ko ba shine da'ira ta zikiri irin wanda ake yanzu a masallatan mu ba. Wannan kamar yadda muka faɗa tun nan zikirai ne na bid'a, ba su da asali cikin addini. Amma me ake nufi da hilaqu zikira nan? Sune majalisul ilmi. Duk inda ka wuce ana koyon ilimi, to wannan wurin dausayi ne cikin dausayin aljanna, da haka sai ka tsaya kai kiwo. Kuma shi zai dace da zahirin hadisin, ka lura idza marartum bi riyadil jannati, idza marartum bi riyadil jannati farta'u, ku yi kiwo. To idan ka je inda ake zikiri ka zauna, me kake wata? Amma in ka je inda ake koyar da Qur'ani ka zauna, lalle zaka kiwo ne ma'anar wata aya, ma'anar wani hadisi wanda a jiya ko shekaran jiya da baka sani ba, yanzu ka sani kai aiki. Ina ba da kun fahimta. Kuma wannan shine abin da ya faru lokacin annabi. Annabi yakan zauna shi da sahabbai a majalisin ilimi ya ba su ilimi a cikin masallacinsa. A nan ne ma Abu Hurairah ya fice sama da sauran sahabbai wajen ruwaito hadisin annabi. Tunda da aka tambaye shi me yasa ka haddace hadisai sama da waɗanda sauran sahabbai suka haddace, wanda ma waɗansu sun musulunta kafin ka, ya ce ashhadu idza ghabu fa ahfazu idza nasu. Idan ba su je karatu ba ni nan naje, dan saboda suna da gonaki, suna da harkokin kasuwanci da suke tafiya. Wa ana alzamu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala mal'i batni. Yace ni ko in na koshi a wannan yinin ba zan je ko ina ba, ina tare da manzon Allah, duk abin da ya fito daga bakin sa na haddace. Har wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa zai shimfida burgamin sa, wa zai shimfida mayafin sa, ya zanto cewa idan na yi magana na ƙare ya ɗauka ya rataya a jikinsa ya lulluɓe kansa da shi, daga yau ba zai ƙara manta magana ta ba. Sai Abu Hurairah ya riga kowa ya shimfiɗa mayafinsa.
Da manzo Allah ya gama bayyana abin da zai bayyana, ya ɗauki mayafinsa ya sa a jikinsa. Tun daga nan bai sake manta hadisin da ya ji ba na manzon Allah. To duk wannan a wajen riyadul janna din kenan. Kana akwai riyadul janna din da yayi wannan? A ce ba taron zikiri dai, idan ka ce taron zikiri ne irin wanda mutanen mu suke yanzu, zikirin safe da wazifa da wajibi, sai a tambaye ka a tarihi kawo ranar da annabi ya taɓa zaunawa shi da Abubakar da Umar suka yi irin wannan zikirin. Babu. Babu ita a tarihi, ba wanda zai iya kawo. Kawo ranar da wani sahabi cikin sahabbai ya taɓa zaunawa shi da sahabbai suna yi tare, ana Allah Allah tare, a fare tare, a kare tare, ko ana astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, a fara tare, a kare tare. Wallahi tallahi baka da wannan rana a tarihi. Ka kawo ko cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ka koma cikin Ma'ajim, ka Mujam at-Tabarani al-Kabir wal Saghir wal Awsat. Ka koma cikin Masanid, Musnad na Imam Ahmad, Musnad al-Bazzar, Musnad Walidi, Musnad Abu Ya'la. Ka koma cikin al-Ajza, ka koma cikin al-Muwatta'at ga Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ba ka da hadisi da ka taba ganin manzon Allah ya zauna shi da sahabbai suna zikiri su fara ya tare su kare tare. Babu wannan cikin addini. Waɗannan bidiyoyi ne kamata yi mutane su daina in suna son tsira ranar tashin kiyama. Magana ta biyu yake cewa wata magana ce an ce man tasarra'a wa lam yatasawwafa faqad tafassaka zuwa ƙarshe. Yadda ya rubuto dai ba haka take ba. Ni dai yadda na taba karanta ta, abin da suke cewa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tafassaqa, wa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wannan magana ce ta sufaye. Abin da suke cewa shine wai dukkan wanda yayi ilimin fiqhu, a wanda yake ya zama sufi amma baya ilimin fiqhu to yayi fasikanci. Amma dukkan wanda yake ilimin fiqhu ko bai zama sufi ba to ya zama zindiki. Amma wanda ya hada biyun ga fiqhu ga sufanci fa kar ta haƙaƙa, to shine ya san ila shine yayi wusuli zuwa ga hakika. In ji su. Magana ce dai mara ma'ana, mara amfani. Ba abin da za ka kalata ƙarƙashin wannan magana, dan ba aya take ba hadisin manzon Allah ba ne, ba maganar sahabi ba ne, ba maganar tabi'i ba ne. An gane ku? Domin idan aka ce bayan kayi ilimin Qur'ani, kayi ilimin hadisi, dan shi ne ake kira al-fiqhu fi din bi ma'anahu al-am, daga mamiyar ma'anarsa. Ko mukaddara ma ka karanta fiqhun gida dan baka zama sufi ba, sai a ce ka zama fasiki. To da sai Imam Malik sai a ce musu fasikai kenan, dan mutum sufanci ba. In ko Imam Malik ya yi sufanci, wata dariƙa yi? Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Abu Hanifa, ga sunan gurin Rabi'a ibn Abdurrahman cikin manyan tabi'ai, Sa'id ibn al-Musayyib cikin manyan tabi'ai, Al-Hasan al-Basri cikin manyan tabi'ai, da waye duk ga sunan gurin. Kuma cikin sahabbai Abubakar, Umar, Usman, Ali, cikin su waye sufanci? Idan sun yi sufanci wace dariƙa suka yi? Babu alfa. Yadda kuka yi shiru haka duk wanda ka tambaya ma shiru zai, dan baya da alfa. Ka ce wai maganan batun zakka ga ka faɗi tsananin laifi ga wanda bai fitar ba, to ya mutumin zai yi idan ya kasance ya ɗauki shekaru bai taɓa fitarwa ba? Sai kai ramuwa gaba ɗaya na shekarun da kai baka fitar da zakka. Muƙaddara shekara 5 baka fitar da zakka, sai ka lissafa nisabin ka a yau, ka kaddara wa duk shekarun da suka wuce baya wannan shine nisabin ka, fitar sau ɗaya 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 har sau na shekara 5, amma ba za ka yi shekara ɗaya kaɗai ba. Wannan shine hukuncin ka. Sai kuma kai tuba zuwa ga Allah dan ya yafe maka jinkirin da kai. Wai gaskiya ne da sadadar da kabar duk ɗaya ne? A ba gaskiya ba ne ba, ai mun faɗa turan nan. Mun ce tunda annabi yake bai taɓa yin sadalu ba. Tunda annabi yake cikin sallah babu hadisi ko da ibi na cewa annabi ya taɓa yin sadalu. Irin wannan magana muka ga faɗa, idan mutum ya tashi magana sai ya kawo abin da ba hadisi ba, ya kawo maganar wani sahabi a cikin Nailul Awtar, wani tabi, bayan maganar an kawo ta cikin Nailul Awtar babu sanadi. Sannan aikin sahabin shi kadai baya zama hujja, aikin annabi shine hujja. Sahabi in ya kaɗai ka zance maganar sa ba hujja ba ce, sai in ya ce annabi ya ce. Amma in sahabbai suka yi ijma'i to maganar su ta zama hujja kenan, daidai da Qur'ani dole ne ka bi maganar su. Amma in suka sha bamban, wane yake wane yake, to suka lura waye fi ƙarfin dalili.
Wannan ne me bambanci tsakanin Ibnul Arabi bil alif wal lam da Ibnu Arabi bi ghairi al alif wal lam? Ibnul Arabi da alif da lam shine Al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki. Babban malami ne cikin mazhabar Malikiya, ya rayu karni na uku ne ko zuwa na huɗu, na manta. Yana da littafi Ahkamul Qur'an al-Karim, yana da littafi Sharh Muwatta na Imam Malik ibn Anas mai suna Al-Qabas. Littafi ne mai kyau, sai dai bai samu ƙara sharhin gaba ɗaya ba. Akwai fa'idoji na fiqh masu tarin yawa cikin littafin. Yana da littafin Al-Awasim min al-Qawasim ko wani abu makamancin haka, littafin da yake bayar da rabi game da khawarij da sauran waɗansu 'yan biɗa da sauransu. Babban malami ne ƙwarai da gaske, Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki. Amma shi Ibnu Arabi ba tare da alif da lam ba wani babban sufi ne, wanda hatta da dama daga cikin sufaye ma sun kafirta shi saboda muggan maganganunsa, saboda ya wuce gona da iri, ya ce da Allah da bawa duk ɗaya ne. Irin masu aƙidatu wahdatul wujud, duk duniya ko mai gani Allah ne. Allah ya tsare mu. Yana da littafi mai suna Fususul Hikam, barnar da take ciki tana da yawa mutuka, ba za ta iya lissafawa ba. Yana da Al-Futuhatul Makkiyya, shi ma dan uwan ɗayan ne, duk barna ce a ciki, da saba ma Allah da saba ma manzon Allah. Sai ranar da sufaye in suka ce ƙarya ne, to sai mu binciko sai mu faɗa musu, wanda na tabbatar ba za su taɓa yadda su ƙaryata ba. Sun san in aka binciko abin da ke ciki wallahi za ku sha mamaki. Sai ga kawai wani addini ne kamar ake wani addini ake daban ba musulunci ba, dan saban yayi yawa. Allah ya tsare. Wannan takardar da ita da ire-irenta suna da yawa. Mai takardar abin da yake cewa su mutanen unguwar Shehuri da Fizan da Makoni da Hausa da ina ne, gaskiya ba sa ganin tafsirin bana saboda ana ɗauke musu wuta. To shi kenan, wannan tashin kuma manajan nefa da yana nan sai ya ba da ansa. Waye manajan nefa ne nan? Bayan to wai kuma shi manaja ya ce unguwannin nan da aka lissafa ba sa biyan kuɗin wuta, wannan kuma ku da shi ne ku je can ofis ba ruwana. Wani ma abin da ya rubuto, abin da yake cewa, ya ce su an faɗa musu cewa akwai makarkashiya ta ɗauke wuta tunan da gangan, saboda wai zan yi magana akan harkokin shari'a, shi yasa aka ce dan kar mutane su ji maganganun ba za a yi maza a riƙa ɗauke wuta a rasa tafsiri. Wani ma ya ce kaza, wani ma ya ce kaza. Waɗansu kuma suna kuka ne game da BRTV cewa minti 45 ko minti 30 kawai suke sawa tafsiri, da rana kuma wai ba sa sa tafsiri a gidan rediyo. Duka dai waɗannan su mutanen BRTV sun ji an karanta muku, ni ba ni ne zan ba da ansa game da wannan ba.